Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da mu. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, a nan kuma a halin yanzu ƙungiyar Al-Ahli tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United akan ɗan wasanta Allan Saint-Maximin. Tayi na baki tuni ƙungiyar ta ƙasar Saudi Arabia ta miƙa tayin euro miliyan 25 tare da bada albashin kusan euro miliyan 12 zuwa euro miliyan 15 a shekara ga ɗan wasan. Haka kuma ƙungiyar Napoli na zawarcin Bafaranshan idan ɗan wasan ta Lozano ya tafi, in ji Foot Mercato. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta iya siyar da ɗan wasan tsakiyarta Joshua Kimmich a wannan bazarar don taimakawa wajen siyan ɗan wasan gaba Harry Kane. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool su ne ƙungiyar da suka jima suna sanya ido a kan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Jamus. Kuma kawo yanzu hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta mayar da hankalinta a kan lamarin, inji jaridar Kika. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin miƙa tayin farko a hukumance a kan ɗan wasan gaba Rasmus Hojlund. An bayyana cewa ɗan wasan yana sha'awar koma ƙungiyar ta Red Devils tunda ya riga ya amince da sharuɗan sirri tsakaninsa da ƙungiyar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta tana son a biya ta kusan euro miliyan 65 zuwa euro miliyan 70 a kan ɗan wasan gaban nata, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar Al-Ahli ta aike da tayin euro miliyan 21 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a kan ɗan wasan gabanta Riyad Mahrez. Amma tuni ƙungiyar ta ƙasar Ingila ta ƙi amincewa da wannan tayin. An bayyana cewa Manchester City na son a biya ta aƙalla euro miliyan 35 a kan ɗan wasan ƙasar Algeria. Kulab ɗin na Saudiya ya ƙara samun ƙwarin gwiwa cewa zai iya siyan ɗan wasan gaban na gefe. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Bruno Fernandes ya samu manyan tayi guda biyu daga ƙasar Saudi Arabia, kuma ya ƙi amincewa da dukkan tayin. An bayyana cewa ɗan wasa Bruno yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda ake sa ran za a naɗa shi a matsayin sabon kyaftin ɗin ƙungiyar ta Red Devils, in ji Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta sauya darajar ɗan wasan gabanta Sadio Mane daga euro miliyan 20 zuwa euro miliyan 32 bayan da ƙungiyoyin Saudi Arabia suka nuna zawarcin ɗan wasan. An bayyana ƙungiyoyin Al-Nassr da Al-Ahli sun riga sun gana da wakilan Mane game da yiwuwar komawarsa ƙasar Saudi Arabia, in ji jaridar Sky Sport Day. A wani furci da ya yi, ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Marc Cucurella, ya yi magana akan makomarsa, inda ya ce, "Tabbas ina son in ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, babu shakka akan hakan," in ji ɗan wasan. Ya ƙara da cewa wani lokacin ɗan wasa yana buƙatar lokaci domin samun daidaitawa a ƙungiyar da ya koma, in ji ɗan wasan. Labari ya bayyana cewa ɗan wasa Xavi Simons ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig a matsayin aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba tare da zaɓin sayansa ba. An bayyana cewa ɗan wasa Simon ya koma PSG da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV a kan kuɗi euro miliyan 6 ta hanyar yarjejeniyar damar sake siyan shi a kan kuɗin da ya dace. Kuma yanzu zai ci gaba da zama a matsayin aro a ƙungiyar ta RB Leipzig. Yarjejeniya da RB Leipzig ba ta haɗa da kowane zaɓi na siyan Simon ba. An bayyana cewa ɗan wasan zai koma PSG a watan Yunin shekarar 2024. Za a kammala gwaje-gwajen lafiyarsa a cikin sa'o'i 24 masu zuwa, sannan a sanar da shi a hukumance na komawarsa ƙungiyar ta RB Leipzig an gama yarjejeniyar. Xavi Simons ya yi imanin RB Leipzig ita ce mafi kyawun kulob domin ci gabansa, sannan kuma akwai lokacin da zai kasance a cikin aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. An bayyana cewa tuni ɗan wasan ya riga ya kasance a Leipzig tare da wakilinsa. A nan kuma an bayyana cewa sabon tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan ɗan wasa Moises Caicedo zai kasance biyan sama da fan miliyan 70 da ƙari, kamar yadda aka bayyana a wannan makon. An bayyana cewa har kawo yanzu Chelsea na fatan cimma yarjejeniya ta ƙarshe akan farashin a wannan makon. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Alejandro Balde zai rattaba hannu a kan sabuwar yarjejeniya ta dogon lokaci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda zai kai shi har zuwa Yunin shekarar 2028. Yarjejeniyar da aka yi a matsayin Balde da Yamal Za su sanya hannu a kan sabbin kwantiragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da wurwuri, in ji Romano. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar Al-Ittifaq da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool har yanzu suna tattaunawa game da farashin ɗan wasan tsakiya Jordan Henderson. Ana ci gaba da tattaunawar, babu damar canza wurin a matsayin kyauta kamar yadda Al-Ittifaq ta nema a farko. Sai dai a yanzu ana ci gaba da tattaunawar domin ganin an sasanta tsakanin dukkan ɓangarorin akan farashin ɗan wasan. A wani furci da ya yi, ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa, "Na faɗa a cikin shekara guda manyan 'yan wasa za su zo ƙasar Saudi Arabia. A cikin shekara guda gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudiya za ta wuce gasar ƙasar Turkiya da gasar ƙasar Holland," in ji ɗan wasan. Ya ƙara da cewa 'yan wasan da suka zo nan Saudi Arabia ba kamar abin da shugaban hukumar ƙwallon ƙafar yankin Turai ya faɗa ba ne. Cristiano Ronaldo ya ƙara da cewa ba wai tsoffin 'yan wasa ne ke zuwa ƙasar Saudi Arabia ba, domin kuwa ɗan wasa Jota da kuma Ruben Neves 'yan wasa ne matasa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a shirye take ta bayar da tayin euro miliyan 40 a kan ɗan wasa Folarin Balogun, amma Arsenal ba za ta yi gaggawar karɓar tayin ba. Akwai kuma sha'awar ɗan wasan da ƙungiyoyin gasar Premier League. Daga cikin ƙungiyoyin sun haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton and Hove Albion da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, in ji rahoton James Benge. A nan kuma a wani furci da ya yi, sabon ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ilkay Gundogan ya bayyana cewa, "Muna da matasan 'yan wasa masu yawan gaske a ƙungiyarmu, kuma ina fatan in taimake su kuma in kai su mataki na gaba tare da ƙwarewata. Tushen goben ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona," in ji Gundogan, ya ƙara da cewa yana nan. Dole ne mu nuna shi a kakar wasa mai zuwa.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu.
Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.